Gata nan gata nan ku. Tatsuniyar wata budurwa mai son farin jini da kuma mugun boka, wadda magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku. A danna mana subscribe na wannan tasha, a danna ƙararrawa kuma a danna like na wannan bidiyo. Wannan budurwa sunanta Salima. Abin da take so shine tafi kowa a cikin 'yan matan garin farin jini. Ta san bata fi su kyau ba kuma ba za ta iya canza kanta kamanni ba, to amma kuma farin jini ai wani abu ne da za a iya samu. Kinga, gwandama da ni da ke duk mu cire rai, ba fa yadda za a yi ɗan sarki ya zaɓe mu. Ke ma dai kin sani, sun fi mu kyau, sun fi mu komai. Babu yadda za a yi ɗan sarki ya zaɓe mu, amma idan ya zaɓe mu ba wani abu ba ne sai mu farin ciki, amma dai kada mu ƙallafa ranmu. Ƙawarta ce take ba ta shawara. Tunda yake dai ɗan sarkin nan ya fito ya ce zai zaɓi mata daga dukkanin 'yan matan garin kuma kowa ta shirya. Wannan ne dalilin da ya sa kowace budurwa da ta isa take ganin ta kawo ta fara shiri. Suna jira ɗan sarkin ya zaɓe su, su ma su shiga cikin daula ta sarauta a ce sun auri sarki. 'Yan mata manya-manya, 'ya'yan attajirai, 'ya'yan malamai, 'ya'yan masu faɗa a ji, kowa ya shirya. To amma ɗan sarki bai faɗi irin matar da yake so ba, bai kuma faɗi ƙa'idojin da zai yi amfani da su ba. Kawai dai ya fitar da sanarwa zai zaɓi mata daga ɗaya daga cikin matan garin. Kuma ya ce babu ruwansa da dukkanin asali da wani 'yan uwantaka da ko kuɗi, shi kaɗai ya san abin da zai yi amfani da shi. Saboda haka dai 'yan matan garin da dama ba su haƙura ba. Sai dai kuma ita wannan budurwa da ita da ƙawarta suna can gefen garin Kainuwa ne, kusan ma inda suke ciki ba ma ya cikin garin Kainuwa, wani ƙauye ne ƙarami. Shi kuwa wannan ɗan sarki, ɗan sarkin babban garin Kainuwa ne. Duk da yake ba shi ne yarima mai jiran gado ba, to amma babban ɗa ne, kuma tabbas sarkin yana ji da shi. Bayan dai ƙawarta ta gama gaya mata ne sai kawai suka rabu, ta tafi gida ita ma ta tafi. To amma a cikin ranta tana jin cewa ita fa ba fa za ta haƙura ba fa. Duk yadda za a yi sai ta yi ta kuma auri wannan ɗan sarki. Saboda haka dai ta ci gaba da lalube, sai aka gaya mata to ai akwai wata dodanniya. Wannan dodanniyar tana cikin wata rijiya ne. Idan dai ta je ta ɗebo cikin ruwan da yake cikin wannan rijiya, kullum tana watsa ruwan nan a jikinta, to farin jininta zai dinga ƙaruwa. Sai dai kuma akwai matsala. Kasancewar dai ruwan da yake cikin wannan rijiya baya taɓa bayar da kyauta. In ya baka farin jini to zai ƙwace ma wani abu. Aka ma ba ta labari da cewa wasu fa sun je sun ɗebi wannan ruwan sun yi amfani da shi sun samu farin jini, amma kuma ƙafarsu ta shanye. Wasu sun rasa gani. Ta haƙura. Yarinyar na 'yar budurwa ta cije haƙura ta ce ita fa babu abin da zai same ta, kawai farin jini za ta yi. Kuma in dai ma za ta auri ɗan sarki, ai ba ma bu ma wata matsala. Shikenan yarinyar nan ta tafi da sanyin safiya ta je ta sa guga ta ɗebo ruwan wannan rijiya. Bayan ta ɗebo ruwan rijiyar ne ta fara watsawa a fuskarta. 'Yan gidansu ma ba su sani ba. Bayan ta gama watsawa ne ta dawo. Washe gari ma ta sake zuwa ta ɗebo wannan ruwan ta sake watsawa. Bayan ta kammala kwana 7 tana yi ne, shikenan sai ta daina zuwa tun da yake dai dama ƙa'idar ta kwana 7 ce. An ce in dai kai kwana 7 to farin jininka sai ya fi na kowa. Yanzu kawai abin da ya rage ta jira ɗan sarki ya zo. Bayan kwana 2 ɗan sarki ya sake bayar da sanarwa zai fara bibiya daga nan da kwana 3 har sai ya samu mata a cikin garin. Saboda haka ana ba wa 'yan mata shawara su dinga fitowa kan hanya suna tsayawa ɗan sarkin ya zo ya zaɓe su. Shikenan ta shirya ta sa sababbin kayanta, ta fesa turare, ta fito. Ɗan sarkin nan yana bibiya yana bibiya yana kallon 'yan matan da suka fito kan hanya. Kwatsam sai idanuwansa suka ƙyalla sai ya hango wannan budurwa mai suna Salima. Tunda ku ya ganta Sai ya kasa wucewa, ya tsaye da dokinsa yana kallonta. Nan da nan zuciyarta ta cika da farin ciki, tana ganin cewa ta samu nasara. Ita ta san cewa farin jininta ya ƙaru, kuma yanzu ga shi wahalar da ta sha ta biya magani. Nan da nan ɗan sarkin ya nuna ta da ɗan yatsa. Bayan ya nuna ta ne sai ta fara takowa tana tunkarowa inda yake. To amma kafin ta ƙarasa sai ɗan sarkin ya ba wa fadawan da suke gefensa umarni. Nan da nan fadawan suka motsa, suka ƙaraso suka tsaya a gabanta. Kafin ka ce mai wannan, fadawan sun zagaye ta suna ɗaga mashi suna nuna mata. Tsorata ce ta ja da baya. Ɗan sarkin bai ce komai ba, kawai wucewa ya ci gaba da tafiya. Abin da bata sani ba shine idan ɗan sarkin ya kalle ta, dodanniya yake gani mai ƙahunhuna. Maimakon farin jini, ƙahunhuna ne suka fito mata, amma kuma ɗan sarkin ne kawai yake ganin su, shi yasa ma har zuwa wannan rana bata sani ba. Shi kuwa ɗan sarki ya ga mai ƙaho a cikin garinsa ba zai bar ta ba, saboda haka yasa aka kama ta a matsayin dodanniya, aka tafi da ita aka je aka ƙulle. Iyayenta suka zo suka yi ta kuka. Daga ƙarshe dai ɗan sarki ya ce ba fa za a sake ta ba har sai ta faɗi me ta yi da ya sa ake ganinta da ƙahunhuna. Budurwar nan ta ga dai babu sarki sai Allah, saboda haka ta fito ta faɗi gaskiya abubuwa da suka faru, cewa fa ga abubuwan da ta aikata. Iyayen nata suka yi Allah wadai da wannan abu, suka yi ta ba da haƙuri. Daga ƙarshe dai ɗan sarkin ya haƙura, ya sa aka sake ta suka tafi da ita gida. Sai dai wannan yarinya mai suna Salima kwana ta tana kuka, yanzu ta rasa ɗan sarki kenan. To amma kuma kukanta yanzu ya fara. Kwatsam sai ta ji labari ai ƙawarta wadda take ba ta shawarar cewa kawai su haƙura, idan Allah ya za su auri ɗan sarki za su aura, ba sai sun je sun yi wani abu ba. Ai washe garin ranar da ɗan sarkin ya sa aka kama ta, ƙawarta ta ya zo ya nuna ya ce yana so. A halin yanzu ma tuni an yi musu baiko, kuma ba daɗewa za a sa ranar biki. Salima kawai zubewa ta a ƙasa a sume. Bayan ma ta farfaɗo ne a gadon asibiti, sai suka ido biyu da ƙawar tata. Cije baki te, "Maryam, Maryam, ya aka yi, me kika yi kika aure shi? Gaya min, yaudara ta kika yi ko?" Tana ji cewa a cikin ranta ba fa yadda za a yi a ce ɗan sarkin bai so ta ba amma ya so ƙawarta, bayan kuma ta fi ƙawarta ta kyau. "Ba wani yaudara ki, kawai ni dai ban je na ɗebi ruwan rijiya ta dodanni na shafa a fuskata ba, shi kenan abin da na yi." Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.